Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa. Babi na 40. Na muku biyayya, na amince da zaɓin ku, kuka yi yanda kuke so, ni ma dole a bar ni ne yanda nake so a kan nawa zaɓin. Sannan maganar event, ba na jin akwai ɗaya da za a janye a ciki. Ba sai kun dinga nuna hassadar ku da adawa akan dangin mahaifiyata zan san kun isa da ni. Ji kake tawu wani bazafaran mari ya sauka a zazzafan kuncinsa. Ramadan har sai da yake fa kamar zai faɗi. Fada yake a fusace zai ƙara masa, Baffi ya dakatar da shi. No Bashir, barsa barsa. Kai Ramadan, mu kake faɗa ma muna adawa da hassada da dangin uwarka? Har yanzu hannunsa a saman kuncinsa don da gaske marin ya yi matuƙar ratsa shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sake birkicewa gaba ɗaya. Idanuwansa suka rufe ruf. Idan ba hassada ba, a gaya min me kuke musu? Kun raba ni da su, komai sai ku. Tun ina shekara 2 a raba ni da uwata ta yi kawaici ta bar muku, amma hakan bai sa kun ga haƙurinta da kawaicinta ba. To wallahi daga yau ku sani ta ƙare. Idan kuma kun ce a'a, to mu zuba mu gani. Ya kare maganar cikin ƙaraji na nufar hanyar fita. Da sauri fa ya miƙe cikin wani irin fushi ya kansa shi ma. Sai da Baffi ya azamar riƙo hannunsa yana girgiza masa kai. Duk yanda fa ya so yin magana, Baffi ya hana shi. Ganin yanda jikinsa ma ke rawa, sai kawai ya rungume sai yana shafa bayansa. Murmushi na subuce masa na tsantsar zafin da yake ji a ransa. Da wahala ka ga fushin Baffi. Mutum ne mai yawan fara'a da dattako. A kodayaushe fuskarsa ɗauke take da murmushi. Duk abin da ka ga faɗansa a kai an ƙure sa ne. Government House. Ba ƙaramin faɗuwa gaban Rauda da ke zaune a gado tana karatu ba, babu haske mai yawa a ɗakin. Ta zaɓi ta zaman karatun ne kafin lokacin da za ta tashi ganawa da Ubangiji ne. Ta zaro manyan idanuwanta a kan Ramadan da ya shigo a tsananin fusace. Inna lillahi har ƙarshe take ambata a jajjere har ya iso inda take. Wata irin muguwar damƙa ya ma gashinta da ke ɗaure a tsakiyar kai da hannunsa. Ke har kin isa saboda aurenki a hana ni yin yadda nake so akan auren wadda zan yi? Wace ce ke? Me kika taka? Wato kin je kin kai munafunci gare su don su hana ni. To ai in gaya miki babu uban da ya isa. Yau zan tabbatar miki ke ɗin ƙaramar mara kunya ce kuwa wallahi. Kuka sosai Rauda ke yi, jikinta na tsananin rawa. Ta shiga yarfa hannayenta duka biyu. Kuka mai ƙarfi na ƙwace mata. Ganin yana kunce belt ɗin wandon jeans ɗin jikinsa, abu biyu ta kawo a ranta. Duka ko abin da ya mata ranar. Don haka ta yi yunƙurin ceto rayuwarta. Sai dai hakan ya gagara don tuni ya damƙo ta ya jefa saman gadon. Har sai da bayanta ya amsa don azaba. Ihun Rauda ya matuƙar tada hankalin Bilkisu da ke ɗaki har barci ya fara ɗaukar ta. Ta fito a waje zuwa ɗakin, sai dai ta same su a kulle. Bugawa ta shiga yi tana kiran sunan Rauda. Sai dai wata shegiyar ashariya da bata san yayin nasu da iyawa ba sai yau ya mulmulo mata daga ciki. Ai babu shiri ta bar wajen a guje, sai dai ko da ta koma ɗaki wayar Anna ta kira. Tana ɗagawa ta fashe mata da kuka ta fara zayyana mata abin da ta sani. Sosai hankalin Anna da Baffi ya tashi, dan sun san ba kamar yadda Bilkisun ke tunanin Ramadan dukan Raudan yake ba. Su sun san illolin da ya dinga ma Amna idan irin wannan ɓacin ran mai tsanani ya riske sa. Sai dai suna ƙoƙarin rufe hakan ga ƙannensa idan ka cire Mardiya da Safina da kan san wasu a wani lokutan. Hankali a tashe tsaffin nan suka baro gida a daren nan, tare da Dr. Hauwa'u da suka taso ita ma ta waya suka nufo Government House. Dan Dr. Hauwa ce ma da kanta ta ja motar. Lokacin da suka iso, Ramadan ya riga ya gama illata Rauda har jini ya balle mata. Tun da ya fito a hargitse Bilkisu na son shiga tana jin tsoro. A durƙushe suka same ta bakin ƙofar tana kuka. Tana ganin su ta faɗa jikin Anna ta rungume ta. Anna ya kashe ta, wallahi ya kashe ta Anne. A tsawace Baffi ya ce yana ina? Cikin kuka Bilkisu ta sanar mata ya koma ɗakinsa. Hakan ya ba ma Anna da Dr. Hauwa'u damar shiga. Baffi kuma ya tasa ƙeyar Bilkisu ta nuna masa bedroom ɗin Ramadan. Hankalin Dr. Hauwa da Anna ya tashi a yanayin da suka samu Rauda, don haka babu wani kace na ce Dr. Hauwa ta fara ƙoƙarin ganin ta tsaida jinin. Tsawon lokaci ta ɗauka da taimakon Anna da ke fama da tsufanta suka samu nasarar hakan. Anna, ba zai yiwu mu bar ta a nan ba, ina ga mu je da ita can wajen ki don tana buƙatar kulawa mai tsanani. Yarinyar nan a wannan gaɓar tunda alhamdulillahi cikin da ke jikin nata mun samu ya tsaya. Da dai an yi delay kam da labarin da ake ba wannan ba ne ba. Wasu hawaye ne masu sanyi suka sako akan fuskar Anne, farin ciki da cikin Rauda da damuwar halin da jikanta yake sakamakon son zuciyar mahaifiyarsa.
A can kuwa ɗakin Ramadan, shigar Baffi ta yi daidai da fitowarsa wanka. Na sauke tawul ɗin da yake goge fuskarsa zuwa suma kawai ya ji saukar mari hagu da dama. Gaba ɗaya wutar kansa ta ɗauke, ganin wanda ya mare sa. Baffa abin da bai taɓa faruwa ba ko a tarihin ƙuruciya. Dan ko laifi yayi yana yaro sai dai Anna ko fasu da kesa, amma ba Baffi ba. A ƙarshe ma Baffin ke komawa lallashinsa da masa nasiha. Amma sai ga shi da girmansa shekara ɗaya har 36 a duniya. Kakan nasa ya rufe ido ya yarfa masa maruka har biyu bayan wanda fa ya masa ɗazun. Ramadan, ka kiyaye haɗuwata da kai wallahi, Baffi ya faɗa cikin gargaɗi da ke nuna tabbatarwa. Kafin ya yi wani yunƙuri kuma ya juya ya ficewarsa.
Taura House. Tun da suka bar Government House a sirrance da Rauda kai tsaye Taura House suka nufo. Sai dai a nan ɗin ma dai babu wanda ya san da dawowar tasu kamar yadda kowa bai san da fitarsu ba. Sake da kufa Dr. Hauwa ta akan Rauda har sai da ta tabbatar komai ya daidaita. Abin tausayi, har ɗinki aka yi mata saboda budurin da Ramadan ya yi a jikinta. Hakan ya sake ƙona zuciyar Baffa da Anne, sai dai babu wanda ya iya cewa komai har Dr. Hauwa'u ta kammala aikinta ta wuce. Barci Rauda take saboda allurar barcin da Dr. Hauwa'u ta yi mata. Don haka Bilkisu ta zauna ta zayyane ma Anna komai da ta sani, har wanda Rauda ma bata san ta sani ɗin ba. Anna har da hawaye, tausayin Rauda mai tsanani na cin zuciyarta. Ko ba komai su ne suka jefa ta a wannan masifar. Maybe da sun bar ta ta aure daidai da ita da duk hakan bai faru ba. Sai dai kuma ƙaddara ta riga fata, in ji masu iya magana. Sannan kuma babu mai sawa ko hanawa daga abin da ya zo a littafin ƙaddarar wani bawa, ko da yana kallon kansa matsayin sila. Washe gari, Rauda ta jima bata farka ba har kusan 9. Ko da ta farka ɗin kuma Anna fidda kunya ta taimaka mata sosai, ko don ɗinkin da aka yi mata. Ga Dr. Hauwa ta tabbatar musu kar a yi wasa da wani motsin Rauda mai ƙarfi, saboda cikin ta ɗofane yake. Hasali ma bed rest shi tafi buƙata fiye da komai a yanzu. Tabbas abu biyu da Rauda ta yi ya matuƙar burge Anna da Baffi. Na farko, tambayar duniya sun mata akan abin da ke tsakaninta da Ramadan ta ƙeƙashe ƙasa ta dage akan babu komai. Tushen abin da ya faru tsakaninta da shi a jiya har ya doke ta. Dan duka suka danganta abin saboda alkunya da kawaici irin nasu. Amma sai Rauda ta ce wai faɗuwa ta yi a toilet. Bata san su da idonsu suka je suka ga halin da take a ciki ba, saboda sun ɓoye mata cewar Bilkisu ce ta kai ta asibiti, su ma a can suka amso ta. Na uku, tunda ta tashi babu wanda ya ga ko ɗigon hawayenta, alamar ta dake. Wannan ya saka ma Anna ƙwarin gwiwar cewar lokaci yayi da za ta yi training ɗin Rauda a bigiren da sai Gimbiya Sa'ada da shaiɗanunta sun yi da na sani. Ramadan kuwa zai matuƙar gane kuskurensa, ba ita za ta hukunta shi ba, Rauda ce da kanta za ta hukunta shi. Tsawon kwanaki 3 Rauda na a Taura House babu wanda ya sani, sai Bilkisu da Fa da Sa'anni. Ko da Gimbiya Su'ada ta ga Bilkisu bata ji komai ba tunda ta san dama tana shirin dawowa gida ai, zuwa yau baƙi sun fara isowa daga masarautun su Gimbiya Sa'ada. Haka ma a ɓangaren sauran matan gidan tunda kowa zai aurar da ɗa. Daga Taura ma dai wasu sun iso sai dai maza ne. Babu wanda ya sake jin labarin Ramadan, babu kuma wanda ya bibiye sa. A kwanaki ukun nan ma ko a labarai sai dai ka ji an ce shugaban ƙasa Ramadan ya ƙaddamar da kaza da yawun wane, amma shi ko sau ɗaya ba a nuna su ba sai a yau da kowa ya san za a tafi hutu na ƙarshen shekara da Kirismas. Kuma kakakin shugaban ƙasa ya sanar a Taura House, shugaban ƙasa zai yi hutun nasa baki ɗaya. Hankalin Adda Asma ya tashi matuƙa, musamman da ta kira bokanta ya ce sam kar ta yarda, ita da suka gama cin burin kai Aina Government House kai tsaye ya Ramadan ɗin zai musu haka. Ya tabbatar mata ijiye Aina a Taura House ba zai taɓa haifar musu ɗa mai ido ba. Gara ma ta yi duk yadda za a yi ta gyara ɓarnar, zuwa dare kuma ta zo tare da Aina zai mata wankan magani na ƙarshe, da shi ne sirrin mallakar Ramadan da duk ma wanda zai raɓe sa. Zai koma bai jin magana ko umarnin kowa sai nata ita kaɗai Aina'u. A rikice ta kiran lambar Gimbiya Sa'ada. Ita kanta Gimbiya Sa'ada ranta ya ɓaci, dan yau bata mai da hankali akan talabishin ba balle ta san da labarin. Tana can suna tafka rigima da fa akan tofa dina sai sun yi har guda uku. Idan an ce sauran an hana su, shi kuma ya ce isarta bata kai isa ba kenan. Ramadan ta shiga nema, dan rabanta da shi yau kwana 3 kenan. Tun ran da ta kunna zuciyarsa akan kiran da ya sanar mata su Baffa sun masa, maimakon hankalinta ya tashi matsayinta na uwa ta neme sa, sai ta share da cewar yana lafiya shi yasa ko kuma aikin ofis ne ya riske sa. A lokacin kwance yake yana barci.
Dan tun da aka baro Rauda daga gidan ya tsinci kansa a wani irin yanayi mai matuƙar wahalar fassara a gare sa. Ya rasa me ke masa daɗi me kuma zai kama. Ransa ne a ɓace ko damuwa da halin da ya jefa 'yar mutane, ko kuwa halin da ke shirin riskarsa na auren wadda shi kansa har yanzu bai san dalilin da yasa yake mata wannan mahaukacin son ba. Bisa lallaɓawar kwas yake fita ofis, sai dai baya wani jimawa yake dawowa gida. Kuma kullum ya shigo sai ya je ɗakin Rauda da Mama Ladi ba ta gajiya da gyarawa. Hatta jinin da Rauda ta zubar a wancan ranar idan ba ma faɗa maka aka yi ba, ba za ka sani ba. Yakan je ya kwanta a saman gadonta, sai dai baya haɗa mintuna 2 kansa zai shiga sarawa da ƙarfi, har sai ya fito ya koma nasa. Kunnawar da Gimbiya Sa'ada ta yi masa yau ya saka shi tashi cike da fusata. Ya yi azamar dafa kansa da ke juya masa da ƙarfi, sai kuma ya miƙe yana kallon agogo. Ƙarfe kusan 11 na dare. Amma tsabar yadda yake jin zuciyarsa tuni ya fice cikin ɓadda kama, dan ba zai iya jira sai gobe da zai huce Taura House ɗin ba ma. Yanda yake komai sai ka ɗauka ana controlling nashi da remote ne. Duk ya burkice baya gane komai sai abin da su Gimbiya Sa'ada suka ce yayi. Maimakon ma ko a mota ne ya fitar sirrin kamar yadda yake yi, sai kawai ya fice da ƙafa ta ƙaramin gate da taimakon odilan ɗinsa da bai da ikon hana shi yin hakan. Saboda a kwana biyun nan sam baya gane kan shugaban ƙasa. Baya son ya ce wani abu ga wani game da hakan. Saboda gargaɗi da Ramadan ya ja masa mai ƙarfi akan yadda yake fitar sirri in har ya bari wani ya sani, bayan shi duk hukuncin da ya zartar a kansa ya yi kuka da kansa kawai. Kaf ya tare sai Taura House. A daidai lokacin da Ramadan ke nufar Taura House, Adda Asma ce da Aina sun dawo daga gidan bokanta an yi mata wankan maganin mallaka. Sam ba ta yi tunanin haɗuwa da Ramadan ba, shi yasa ta yanke shawarar biyawa ta Taura House ta kai maganin da bokan ya bata. A kan Gimbiya Sa'ada ta yi turare da shi matsayin na rufe idon su Baffi a kan event ɗin da suke sanye. Sai dai a zahirin gaskiya ba hakan ba ne. Na raba ta da Ramadan ne baki ɗaya yanda zai koma ƙarƙashin ikon ita Adda Asma'u ɗin. Kusan a tare Ramadan da su Adda Asma suka iso Taura House, sai dai shi ya riga su shigowa, saboda an tsaya buɗe musu gate shi ko ya wuf ya shige, yanda ko mai gadi ma bai lura da shi ba. Kai tsaye falon hutawa na Gimbiya Sa'ada ya nufa ta baya, kamar yadda ta sanar masa ya same ta a can. Ko zama bai yi ba Adda Asma da Aina su ma suka shigo kamar yadda Gimbiya Sa'ada ta sanar ma Adda Asma ita ma ta same ta a nan. Adda Asma bata san Ramadan zai zo Taura House ba.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku kwastomomina da ke ƙasar Saudiyya, wannan albishir ɗin naku ne domin nesa ta zo muku kusa. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata, wacce kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewar a cikin wannan wata na Agus wanda ya daidai da watan Muharram da muke ciki, zan ziyarci ƙasar Saudiyya insha Allah tare da sinkin-sinkin kayayyakina wanda na saba tallata muku da ma wanda ban tallata muku ba. Kamar su maganin rage timbi da ƙiba, maganin gyaran nono wato mai gida welcome, maganin gyaran hips mai gida bye bye da kuma maganin nankarwa, sabulun gyaran jiki da ma mayuka na gyaran jiki, maganin sanyi da kuma magungunan ni'ima iri daban-daban da kuma mallakoki kamar su hatsabibiyar mallaka, shu'umar mallaka, tsibin lahaula, hatsabibin ruwa, baƙar mallaka da kuma mallakar ƙarin kunama gami da mallakar kunkuru. Wannan kaɗan kenan daga cikin kayayyakin da zan zo muku da shi, sauran kuma za ku gani da idonku. Don haka ga masu buƙatar yin odar kayayyakin, lambar wayarmu ita ce 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92.
Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace, bari mu ɗora da labarinmu.
Kusan a tare Ramadan da Sa'ad da Asma suka iso Taura House, sai dai shi ya riga su shigowa, saboda an tsaya buɗe musu gate shi ko ya wuf ya shige, yanda ko mai gadi ma bai lura da shi ba.
Kai tsaye falon hutawa na Gimbiya Sa'ada ya nufa ta baya, kamar yadda ta sanar masa ya same ta a can. Ko zama bai yi ba Adda Asma da Aina su ma suka shigo kamar yadda Gimbiya Sa'ada ta sanar ma Adda Asma ita ma ta same ta a nan. Adda Asma bata san Ramadan zai zo Taura House ba, haka zalika Gimbiya Sa'ada bata san Adda Asma na tare da Aina ba, tunda ta san dokar da ke tsakanin kar Ramadan da Aina su haɗu sai bayan an ɗaura aure.
Wani irin ihu Adda Asma da Aina'u suka fasa a tare cikin tsantsar tashin hankali, don kuwa sallamar Aina da ke gaban Adda Asma ta yi daidai da ɗagowar Ramadan, saboda ƙofar falon da aka buɗe ba tare da ya yi tunanin wani zai shigo musu ba. Ita kanta Gimbiya Sa'ada da ke ƙoƙarin kunna bona ta saka turaren hayaƙin magani da boka ya ce ta dinga sakawa a duk sanda Ramadan ya zo gare ta, ta saki tare da yin wani uban tsalle tana dafa ƙirji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ramadan ya ambato a jere saboda suna haɗa ido da Aina gabansa ya wani irin mummunar faɗuwa da har sai da kansa ya sara. Hannu ya kai ya dafa kan saboda yadda ihun suke shiga masa har tsakiyar ƙwaƙwalwarsa. Duk da kunnensa da ya toshe ihun bai fasa shiga ba, kai ba ma shi ba. Hatta duk wanda yake kusa da sashen Gimbiya Sa'ada dole ne ya ji tagwayen ihun nan. Fane ya fara shigowa a kiɗime, don kamar yadda ya saba duk dare kafin ya kwanta sai ya zagaye gidan ya tabbatar da komai normal. Jininsa kuma ya motsa, yau ma hakan ce ta kasance. Yana ta wajen babban gate ɗin gidan baki ɗaya ya ga shigowar Ramadan, duk da ya rufe fuskarsa da hular jacket ɗin jikinsa da face mask, hakan bai hana shi shaida shi ba. Dan babu wata ɓadda kama da Ramadan zai yi bai gane abinsa ba. Shiru ya ransa fal al'ajab, bai gama dawowa hayyacinsa ba kuma sai ga motarsa Adda Asma ta danno kai. Hakan ya sa shi kiran Anna da Baffa da Yafinda a waya ya ce su zo don Allah, shi kuma ya biyo bayan su Adda Asma ɗin. Takan kowa fa bai bi ba tsakanin Aina da Adda Asma da ta zube ƙasa, kamar wadda ma ta suma. Ya kai ga ɗansa da ke jujjuya kansa cikin tafukan hannunsa, alamar akwai abin da ke faruwa da shi. A daidai nan su Anna ma suka iso, su ma dukkan Ramadan ɗin suka yi hankalinsu tashe, sai kawai suka ji ya fasa wata gigitacciyar ƙarar da duk wanda ke a gidan nan ƙarya yake ya ce bai ji ta ba. Inna lillahi kawai suke ta ambato. Fa ya riƙo Ramadan da ke shirin kaiwa ƙasa, ya rungume su a jikinsa. Rawa sosai jikinsa ke yi kamar mazari. Hakan ya sa Baffa ma tallafawa suka riƙo sa. Bashir kafin attention ɗin kowa ya dawo nan ɗin mu fita da shi. Shawarar Baffi fa ya bi, suka kama Ramadan da har yanzu yake faman jujjuya kai, suka yi waje da shi. Fitarsu kamar ƙiftawar ido jama'ar gidan suka fara tururuwar shigowa falon a gurguje. Su kam ganin Adda Asma kwance duk sai suka yi kanta. Da wannan damar Anna da Siyafin da suka zama jikinsu suka bar falon. Ya Allahu, bi ya faru, su ma yi, cewar Anna da ke shigowa falon Baffa idonta akan Ramadan da suka shimfiɗar a ƙasan kafet, fana ƙoƙarin shafa masa ruwa. Kai kawai Baffa da ke zaune kan Ramadan ɗin a cinyarsa ya ɗaga mata. Wani nan nauyin numfashi Ramadan ya ja a fisge, sai kuma ya sake riƙe kansa zai fasa ƙara. Baffa ya rufe masa baki. Tabbas akwai matsala. Ina ga akwai lamarin azzaluman aljanun sihiri tare da shi. Cewar Yafinda tana kuka. Da sauri Anna ta fita a ɗakin tana faɗin bara ta ɗauko Alƙur'ani. Baffa na kiranta ta zo ta ɗauko na ɗakin sa ba ma ta ji ba har ta fice. Zaune ta iske Rauda na karatun Alƙur'ani da alama sallar shafa'i da wuturi ta idar. Ai ita ma manta da batun bed rest da Rauda ke yi ta kamo hannunta. Aminatu taso ga inda ake buƙatar karatun nan naki can. Hankali tashe Rauda ta dakata ganin Anna a firgice, ya sa bata bi ba'asi ba ta miƙe kawai ta bi ta. Sanye take cikin dogon hijab fari har ƙasa, don haka ba ka iya ganin komai nata sai fuska da tafukan hannuwanta. Wani irin tsargawa kanta ya ganin Ramadan shimfiɗa a ƙasa. Baffi ya toshe masa baki, gafa a kansa yana karatun Suratul Baƙara. Tuni jikinta ya fara rawa. Ta matsa da sassarfa ta kai duƙe gabansa cikin rufewar idon manta waɗanda suke a falon. Ya Allahu, na shiga uku ni Rauda. Ya Ramadan, me ke faruwa da kai haka? Kin ga Aminatu, yi haƙuri baya cikin hayyacinsa, yi masa karatun kawai. Ai Baffa bai ma kai ƙarshe ba ta fara karatun ita ma cikin Suratul Baƙara. Wata
Muguwar zabura ya ƙara yunƙurowa zai yi saboda masu karatun sun zama biyu. Ga zazzaƙar murya da Allah ya azarta Rauda da ita. In har tana karatu komai taurin zuciyarka sai ka nutsu a saurare. Tun suna yi yana fisge-fisge har ya fara lafawa a hankali. Idan ma mu an kore mu ai akwai wanda suke tare da shi tun yana yaro. Bakin Ramadan ɗin ya faɗa a kausashe, amma a tabbaci ba shi ba ne, sai kuma ya fara sakin tari mai ƙarfi. Rauda da Fa ba su dakata ba, suka ci gaba da karatunsu su dai, yayin da Anna ke duƙe gabansa tana riƙe da kansa ita da Baffi. Tsawon mintuna 30 suka sake kwashewa suna karatun kafin jikinsa ya yi laƙwas. Duk da hakan Rauda bata dakata ba har sai da ta kai ƙarshen Suratul Baƙara. Lokacin agogo ke nuna ƙarfe 1 da wasu mintuna na dare. Ta matuƙar burge su. Sun sake jin ƙaunarta mai tsanani da taya gudan jininsu murnar samun ta matsayin mata uwar 'ya'yansa. Bayan ta rufe da addu'a suka shiga sanya mata albarka. Ita dai kanta a ƙasa tana sharar hawaye. Babban burinta ta san me ya kawo mijinta gidan a wannan halin. Ya ma aka yi ya zo, me ya faru da shi? Waɗannan su ne jerarrun tambayoyin da ke mata yawo bisa kai, sai dai ta kasa furta su ga kowa. Hanne da ta san lokacin barcin Raudan ya gota, cikin sanyin murya ta ce, Aminatu, ki je ki kwanta, kin ga ke ma fama kike da jikinki. Tunda alhamdulillahi da alama komai ya daidaita, barci ne ya ɗauke sa. Kamar Rauda za ta ce a'a, sai kuma ta yi yunƙurin miƙewa domin bin umarnin Anne. Caraf ta ji an riƙo mata hannu, ba ma ita kaɗai ba, kowa a ɗakin sai da ya kalli hannun Ramadan ɗin kafin ya furta. Aminatu, ruwa, ba ni ruwa na sha, ina jin ƙishi. A hankali yake maganar, amma hakan bai hana su jin sa ba. Rauda duk kunya ta ishe ta, amma sai ta daure ta ɗauka gorar ruwan da ke kusa da Anne. A sanyaye ta ce, ga ruwan, to buɗe idonka. Bakinsa kawai ya buɗe mata yana ɗan girgiza kansa. Kamar za ta sake magana sai kuma Baffi ya dakatar da ita ta hanyar ɗago kan Ramadan ɗin, yanda za ta iya zuba masa ruwan ba tare da ya cutar da shi ba. Duk da kunyar da take ji haka ta daure ta ɗora masa gorar a baki, sai ko gashi yana zuƙarsa da yawa har ya shanye. A hankali ta janye goron, shi kuma ya ɗan buɗe idanuwansa yana kallon ta. Allah ya yi miki albarka, ya faɗa a hankali, tare da mai da idanuwansa ya lumshe. Kusan a tare duk suka amsa da amin tare da sauke ajiyar zuciya, banda Rauda da ta yi ƙasa da kanta ta amsa a kan leɓɓa. Baffa ne ya ba su umarnin zuwa su kwanta, shi kuma zai kwana da Ramadan ɗin su gani ko zuwa asuba zai dawo hayyacinsa, su samu ya koma can Government House kafin a farga, don sun tabbatar fitar da kamar da ya saba yi ce yayo yau ɗin ma. Ba don Rauda ta so ba ta miƙe. Ko da suka isa ɗaki, Anne wanka ta saka ta yi, ta ba ta ti ta sha kamar yadda ta saba turke ta a duk dare kafin ta saka ta kwanciyar dole. Sai dai ta lumshe idanu ne kawai ba don barcin ba, amma ita kanta ta san idan ta ce za ta yi barci a irin wannan halin, yaudarar kanta kawai za ta yi. A ɓangaren su Gimbiya Sa'adu kam, kowa tun da bai ga Ramadan ba sai hankalinsa ya karkata akan Adda Asma da suka samu a ƙasa wanwar. Ruwa aka bata ta sha aka kuma ɗaga ta zuwa kujera, sannan suka shiga mata sannu. To masu saurare.